Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Talata, 25 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu, muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, Allah shi ja kwana masu albarka, amin. Ya ce, tambaya ta shine, akwai ɗan uwanmu da ya rasu azumi na da kwana 17, ya azumin shi ko iya azumin shi guda biyu kacal kafin ya rasu? Yanzu za a rama masa guda 15 wanda bai yi ba, ko menene hukunci? Eh, haka ne, yanzu ana bin sa azumi guda 15 a shari'a, kuma ba rama masa za a yi ba, ciyar masa za a yi. Idan mutum ya mutu ana bin sa azumi, to ba rama masa azumin ake ba, ciyar masa ake, in dai azumin Ramadani ne. Azumin da ake ramawa shine azumin bakance da na kaffara. Idan mutum ana bin sa azumin kaffara sai ya mutu, to azumi ake ramawa. Idan mutum ana bin sa azumin bakance sai ya mutu, to shi ma azumi ake ramawa. Amma idan azumin Ramadana ne ake bin mutum ya mutu, to ba azumin ake rama masa ba, ciyar masa ake yi. Da haka yanzu za ku ciyar masa da mutum 15 a madadin azumi na kwana 15. Allah ya ji kansa da rahama. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, Allah ya gafarta malam, karatun Fatiha a sallah akan bayyana alif da lamun wurin alhamdulillahi ko ɓoye shi ake yi? Bayyana shi ake yi. Bayan da za ka yi ka bayyana aka ɓoye alhamdulillahi, ma'ana kawai ka ce hamdulillahi rabbil alamin, ai ba zai yi ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, alce kamariya, izharinta ake yi, an gane ko? Sai ce wurin Hausa ce salamu alaikum, babu salamu alaikum. In ka ce salamu alaikum, Hausa kai. Amma in dai za ka faɗa kyakkyawar faɗa na larabcin, ko ka ce assalamu alaikum ko salamun alaikum, cikin biyun nan duk wanda ka faɗa insha Allahu yayi. Amma waccan ta ukun babu ita ma kwata-kwata, da haka sai mu kula. Kuma ita sallama a sallah rukuni ce, idan rukuni bai yi ba, sallah ba ta yi ba. Matuƙar sallamar ka ba ta yi ba, ita ɗin ake magana. Ai daman sallama ta fita daga sallah ce kaɗai a sallah, babu wata sallama sai ita ko? Yau tambaya ta ƙarshe, mai tambayar yake cewa ga ta da tsawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, ina ma malam fatan alkhairi da Alaramma, da fatan Allah ya ƙara ilimi da basira, amin. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, don Allah ina so malam ya mun ƙarin bayani ko kuma menene hukuncin mamu idan ana sallah liman yana karatu ko yana addu'a, ma'ana alkunutu, idan liman ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji mamu sun ƙarasa da sallallahu alaihi wasallama. To don Allah malam, me hukuncin yin haka? Hukuncin yin hakan, duk da ba a same shi kai tsaye daga ruwaya ba, babu wata ruwaya da ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya karanta ayoyin Alqur'ani wanda akwai sunansa a ciki, sahabbai suna cewa sallallahu alaihi wasallam, babu wannan ruwaya. Tare da cewa akwai ayoyin Qur'ani wanda sun ƙunshi sunan Annabi har waje guda huɗu a Qur'ani, wa ma Muhammadun illa rasulun qad. To amma tare da haka malaman musulunci sun tattauna. Malamai wasu suna ganin cewa tun da ruwaya bata zo ba, a yi shiru kawai, a yi kurum, waya kifa inda amrihi wa nahyihi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Amma akwai malaman da suke ganin in ka karasa sallallahu alaihi wasallama, sallaka tana nan, domin ka'ida ce duk wani zance da ake yin sa a sallah wanda ɗan jinsin sallar ne, to idan mutum ya yi shi a sallar, sallar bata ɓaci ba. Yanzu istighfari ana yin sa a sallah ko?
Haka ne? A tasbihi kai mu ɗauka karbara, tasbihi, salati, ko duk waɗannan ana yin su a sallah. To da za ka yi su ko ba a wajensu ba, sallah ka ba ta ɓaci ba. Yanzu misali mutum ne a wajen tsayuwa ana karatu sai ya manta sai ya hau salatin annabi a wajen. Suka ce sallarsa ba ta ɓaci ba, domin asali salatin akwai shi a sallah. In wani zance ne na wajen sallah ka ɗauko shi ka shigo wa sallah da shi, to wannan shine matsala. Amma zancen da daman akwai shi a sallah, to dan ka yi shi a sallah ko bisa kuskure ne, sallah ka bata ɓaci ba. To akwai malaman da suke ganin za a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama a irin waɗannan wajaje. Idan liman ya kira sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, mamu za su ce sallallahu alaihi wasallam. Malam mai ahlari ma yayi magana wannan a cikin ahlari, kuma wannan baya ɓata sallah. Hujjar su hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce marowaci shine wanda aka ambace ni bai min salati ba. Suka ce to ai annabi bai ce sai a wajen sallah ba, ko a cikin sallah in aka ambace shi ba kai masa salati ba, kaga ka zama marowaci. To sannan ya tabbata a cikin hadisi mala'ika Jibril ya zo ya ce amin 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 har sau uku, ya tsare annabi lokacin da yake hawa kan mumbari. To bayan manzo Allah ya ce amin amin kafin ya hau mumbari ya zauna ya huɗu ba, Jibril ya tafi sa. Bayan annabi ya gama huɗu ba, sai sahabbai suka tambaye shi, ya muka ga da kana hawa mumbari kana cewa amin? Sai ce Jibril ne ya zo ya tare ni, Allah ne ya aiko shi ya wasu addu'o'i guda uku, kuma ya ce kar ya banni in hau mumbari sai na ce amin. To daga cikin addu'ar, duk wanda aka ambace ka bai maka salati ba, to Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa. Ka ce amin, manzo Allah ya ce amin. To waɗannan da ire-iren suna daga cikin hujjojin malaman da suke ganin za a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati matuƙar an ambaci sunansa a sallah, ko da mutum sallah yake. To sannan suka ce ko katurkar da take faruwa a jihar mu mai albarka ta Kano, magana akan hawan sarki ko hawan sallah. Duk social media mun gani, duk da muna nan amma saƙon ya ishe mana kan cewa ɓangaren Sarki Sunusi su fito su yi hawa da hakimai da sauransu. To sannan shi kuma ɓangaren Sarki Aminu sun nemi izini a wajajen jami'an tsaro duka, kuma sun ba su izini, kuma sun fito su ma da takardunsu duk sun nuna. Sarki Ado, Allah Maɗaukakin sarki ya kau da dukkanin wani abin ƙi. Allah ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya baki ɗaya. Saƙona na biyu shine, in ba a manta ba a sarki, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ubangiji yana magana akan hujjar da kafirai suke bayarwa in an ce su bi gaskiya, sai su ce a'a, mu dai za mu bi abin da muka tadda iyayenmu da. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ba su san iyayensu ba su da hankali ba. Abubuwa da yawa da iyayensu suka yi, in za a gaya musu su da kansu yanzu za su gane cewa hauka ne na wasu abubuwa da suka faru kafin zuwan musulunci a nan ƙasashen yaƙe-yaƙe da aka rinka yi tsakanin masarautu, wanda zaka ga asali dangi guda ne, tushe ɗaya ne, amma kuma aka zo ake ta kashe juna, wanda su. To cikin abin da na kawo na misalai, kissar Sayyidina Umar na cewa wani lokaci yakan yi kuka, wani lokaci yayi dariya. Aka tambaye shi da rai me yasa yake dariya, saboda wani gunki da yayi a da na dabinan ajuwa wanda a ƙarshe ya cinye. To jiya cikin hikimar Allah ina ɗan karance-karance na sai na ci karo da wata matsala makamanciyar wannan, wanda ta sa na yi dogon bincike da nazari akan ita matsalar. Na farko, ita wannan kissa ta Sayyidina Umar, Abbas Mahmud Aqad a cikin wani littafinsa mai suna Abqariyatu Umar shi ya kawo ta. To da yawa daga cikin malaman musulunci sun soki wannan kissar, suka ce asali babu ita a duk littattafai wanda ake dogara da su na musulunci, ko dai littattafan hadisi ko littattafan tarihi, babu wannan kissar. Da haka kissa ce wacce idan da za ka bi ka yi bincike na ilimi diddigi, za ka samu ba za ka tadda ita ba. Kamar Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya ya ce ba ta da tushe. Kamar Hafiz Ibn Hajar a cikin Al-Isaba fi Tamyizus Sahaba ya ce ba ta da tushe.
To wannan shine dalili na farko akan shakkar tabbatuwar kissar, domin duk abin da yake na musulunci to za ka samu akwai littattafai madogara na musulunci wanda ake komawa zuwa gare su a samu, ko dai littattafan tarihi ko littattafan hadisi. To wannan kissa tana da matsala ta wannan ɓangare. Aiko annabi da shekara 5, wanda shine shekarar da mutanen Makka suka rusa Ka'aba suka sake gina ta. To suka ce inda a ce wannan labarin gaske ne, to ai Larabawa 'ya'yansu mata na farko suke wa irin wannan, da Umar Hafsa zai yi wa. To amma ga Hafsa ta rayu har ane masa alkunya da sunanta, ana ce da shi Abu Hafsin ko Abu. Kuma shi Umar cikin Larabawa ana jingina shi ne ga Banu Adi. Gaba ɗaya Larabawan ƙwaryen Makka ba su yi wa'adul banati. Da haka waɗansu daga cikin marubutan musulmi wanda ba su zurfafa bincike ba akan maganar da suka zo sai suka ɗauke ta daga gare su sai suka ɗora, kamar shi Abbas Mahmud Akkad, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan sa da rahama. To sannan akwai malaman da suke cewa to muƙaddara ma Umar ɗin yayi, to ai manzo Allah ya ba da ka'ida, al-islamu yajubbu ma qablahu. Shi musulunci duk abin da kai kafin sa in ka shigo shi Allah ya yafe, afallahu amma salafa wa man ada fa. Mun tike da ƙarshen aya ta 186, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 187, kuma wannan shine darasinmu na 25. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Abu Ishaq, Abu Ishaq ya ce anil Barra'i, daga Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance mutum yana azumi sai lokacin shan ruwa yayi, fanama, sai bacci ya ɗauke shi, qabla ayyufṭira, kafin ya sha ruwa, ma'ana ana gab da za a sha ruwa sai bacci ya kama ka, kamar yanzu mutum ya kama bacci har ai kiran sallar magriba. To a farkon al'amari in haka ta faru, lam ya akul ila misliha, in ka farka ba za ka ci abinci ba sai kuma washe gari an zo wani shan ruwa. Wannan shine asali a farko a musulunci. Barra'u ya ce wa inna Qais ibn Sarima al-Ansari, sai wani sahabi wanda ake kira da suna Qaisu dan Sarima ko dan Sirma, mutumin Madina, kana sa'iman, ya kasance mai azumi, wa kana yawmahu dhalika ya'malu fi ardihi, kuma a wannan ranar ya ce lambunsa yauni yana noma a gona. Falamma hadara al-iftaru, lokacin da shan ruwa ya kusa, lokacin buɗe baki yayi, a tamra atahu, sai ya dawo gida wajen matarsa. Faqala, sai ce da ita, hali indaki ta'amun, akwai abincin buɗe baki kin shirya mun? Qalat, sai ta ce, la, babu, ban shirya ba, walakin an ɗaliqu fa atlubu laka, sai dai ɗan jira ni bari in je in nemo maka wani abu. To ta tafi ta je ta nemo masa, kan ta dawo, fa galabatu ainuhu fa nama, sai ya kama bacci. Waja'at imra'atuhu, sai matarsa ta dawo ta tadda shi yana bacci.
Falamma ra'athu na'iman, lokacin da ta gan shi yana bacci, qalat, sai ta ce khaybatan laka, kaico, abin tausayi. Ma'ana yanzu yadda ka wuni ɗin nan baka ci ba kuma kana azumi, gashi lokacin buɗe baki yayi kuma ka kama bacci, kaga yanzu babu cin abinci sai kuma gobe. Animta, yanzu kai bacci kai wa haka kuma gari ya waye, cikin dare sai ya farka, da haka bai samu ya ci abincin ba har gari ya waye, ya sake ci gaba da azumi. Falamman tasafan naharu gushiya alaihi. To da gari ya waye ya ɗau azumi na biyu, tsakiyar rana sai ya fara suma. Fa dhukira dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne sai labari ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani fa cikin sahabbai jiya ya wuni yana azumi, kuma ya wuni yana noma, kuma ya zo lokacin buɗe baki, kan yayi buɗe baki kuma ya kama bacci, dan haka yau ya ci gaba da azumi bai ci abinci ba, kuma yanzu gashi yana suma. To sanadiyar haka ne fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, sai Allah ya sake sauƙaƙa hukuncin. To shine sai Ubangiji ya ce uhilla lakum lailatas siyami, an halatta muku daren azumi, arrafasu ila nisaikum, dan yin kwarkwasa da iyalanku. Kalmar rafath ana nufin jima'i, saduwa, an gane ko? Tare da cewa kalmar a Larabci wani lokaci tana zuwa da ma'anar batsazzance, ma'ana faɗar kalmomin da ba su dace ba. Shine Allah ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Idan mutum yana aikin haji, banda kwarkwasa, maganganun batsa, ko da tsakaninsa da matarsa ne. Wala fusuqa, banda aikin fasikanci, wala jidala, banda jayayya ta duniya. Ana tsaka da aikin haji, idan kaga wani Alhaji yana ba daidai ba, ka gyara masa, yayi musu, sai ku tattauna tattaunawar addini dan ka fahimtar da shi. Domin Ubangiji ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To da wannan ba ita ake nufi ba, amma musu kamar na ƙwallo, musu na siyasa, wanda zaka je ka tarar da wasu jahilan alhazai sun tafi a gindin harami wai ana musun siyasa, a gindin harami ana musun ƙwallon kafa. To lalatawa kanka aiki kake baka sani ba. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To kalmar rafasu a wannan aya ta aikin haji ana nufin zinar zance, batsan magana. To wannan ma'anarta daban, amma a nan rafasu ana nufin jima'i. Fala rafasa wala uhilla lakum lailata siyamin rafasu ila nisaikum. Wani mawaƙin Laraba ya ce wa yuraina min unsil hadisi zawaniya wa bihinna an rafsir rijali nifaru. Wa yuraina, ana ganin su, min unsir, ma'ana akwai matan da sun samu dama in suka saki baki kai ka ce tantagaryar karuwai ne, amma kuma ba sa zina. Shine ya ce wa bihinna an rafasir rijali nifaru, amma kuma ba sa zina. To da ka dai kalmar rafafu a nan ana nufin jima'i. An halatta muku jima'i, saduwa da iyali a daren Ramadana. To cewa an halatta saduwa da mata a daren Ramadana, me alaƙarsa da abin da muka faɗa? Ana magana cin abinci ne ko? Idan mutum dare yayi bai ci abinci ba, bacci ya ɗauke shi lokacin shan ruwa bai zama bai ci abinci ba, to daga nan sai dai ya zarce da azumi. To ana magana cin abinci kuma an zo maganar me Allah yake so ya nuna mana a nan, ai da jima'i da cin abinci duk hukuncinsu ɗaya ne ga mai azumi. Yadda jima'i yake karya azumi, haka me cin abinci ma yake karya azumi. To in an halatta maka jima'i a madadin cin abinci, ana nufin da su duka biyun duk ɗaya ne. An gane ko? Duka biyun duk ɗaya ne, da jima'i da cin abinci dukkaninsu ɗaya ne. Waɗansu malaman sun ce kamar yadda za mu karanta a nan gaba, abin da ya sa a nan Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum, saboda asali idan hakan ta faru mutum yayi bacci bai karya azuminsa ba, ma'ana bai yi buɗe baki ba, to da cin abinci da jima'in duk haram ne a gare shi ba. Ce sami'tul Barra, na ji Barra'u dan Azib kala ya ce lamma na zama saumu Ramadan, yayin da wajabcin azumin Ramadan ya sauka, kanu la yaqribuna nisa. Ramadan ya shigo gaba ɗaya ba sa saduwa da iyalansu. Wa kana rijalun yakhununa anfusahum, ba sa so a sani. To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ayar da take nuna ita kanta saduwar ma halacce, cin abincin ma inda daddare ne halal ne, saduwar ma inda daddare ce halacce. To da dai Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, an halatta muku daren azumi dan saduwa da iyalanku. Yin hakan ba laifi ba ne. Yau Da haka za ku iya yi. To sai dai malamai suka ce wannan shine asalin shari'a, shine abin da duk mutum idan ya aikata shi bai yi laifi ba. To amma da mutum zai ga dama ya ce to ni cikin azumin nan dan in shagaltu da ibada musamman a goman ƙarshe ba za mu sake haɗa shimfiɗa da matata ba, to a nan bai yi laifi ba, domin manzo Allah yana yin haka. Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mi'zarahu wa ayqaza ahlahu wa ahya laylahu. Manzo Allah idan goman ƙarshe na Ramadana ya shigo yakan ɗaure ta zugensa. Malamai suka ce abin nufi baya kusantar iyali. Wa aiqaza ahlahu, duk gidansa yana tashin kowa dan ai ibada a goman ƙarshe, baya bari ya ga wani yana bacci. Sannan wa ahya lailahu, yana raya daransa gaba ɗaya na goman ƙarshe baya bacci, ba kaman goman farko ko goman tsakiya ba wanda wannan yakan ɗan yi bacci a cikin su. To idan mutum ya ce zai yi wannan bai yi laifi ba, amma dai asali shine in mutum ya sadu da iyalinsa da daddare a watan Ramadana, sawa'an goman tsakiya, goman farko, goman ƙarshe, bai yi laifi ba, domin halal ne. Uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum. Kuma da wannan ne za mu gane bambancin halacci da kuma aikatawa. Abu na iya zamowa halal amma kai ka ce ba za ka yi ba, kuma baka saba wa Allah ba, domin daman da ya ce halal bai ce wajibi ba. Kamar yadda muka buga misalai a baya, Allah ya halatta dukkanin wani abu da za a ci na cikin kogi. An gane ko? Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. To aka tambayi manzo Allah game da dabbobin da suke rayuwa a cikin teku, sai manzo Allah ya ce duk halal ne a ci, halal ne a ci, amma ba wai wajibi a ci ba. Cikin dabbobin da suke rayuwa a teku akwai tana, akwai matsatsaku, akwai kwaɗo, akwai dodon koɗi. Wasu zaka ga kai ba za ka iya ci ba, amma dan ba za ka iya ci ba bai nuna haramci ba. Kuma dan an ce halal ne a ci ba ci akai kuma wajibi ne kowa ya ci ba. Shi yasa a lokacin da muka fassara wannan wajen na kawo mana hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cin damo. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci damo a gaban Annabi, suka ma karɓi tukunyar da ake masa girki aka dafa daman a ciki. Bayan sun gama dafawa suka yi masa bismillah, suka yi masa tayi, suka ce bismillah, ya ce ni ba zan ci ba. Sai suka ji tsoro, suka ce haramun ne? Ya ce a ba haram ba ne, ni ne ba na ci. Ya ce saboda a garinmu ban tashi na ga ana ci ba, to shi yasa ban saba cinsa ba, kyankyaminsa nake. To kaga ko Annabi ya kyankyamci abu baya nuna abin haramun ne, in dai Allah ya ce halal ne. To da ko a nan da Allah ya ce halal ne saduwa da iyali a daren Ramadana, ba fa ana nufin wajibi ba ne ba. Kana da damar ka yi in kai ba ka yi laifi ba tunda halal ne. Kana da damar ka ce ba za ka yi ba don ka shagaltu da ibada. In kai haka ka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a goman ƙarshe. Ubangiji ya ce hunna libasul lakum, su matan ku tufafi ne a gare ku. To da haka kamar Allah yana gaya mana dalilin da yasa na sauƙaƙa muku, na halatta muku ku sadu da matanku da daddare a watan Ramadana, saboda kuna tare da su. Dole ku in kuna tare da su sha'awar ku za ta iya motsawa, su mata su za ta iya motsawa. To da haka sai aka halatta muku yin wannan. To sannan a nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya wani nau'in tashbihi wanda malaman ma'ana asalin zancen hunna kallibasu lakum ko kallibasi lakum. To haka su ma maza ga mata kamar tufafi ne. To me abin da tufafi yake wa mai tufafi wanda shi aka kalla aka kwatanta namiji ga mace, ita ma aka kwatanta ta gare shi. Sai malamai suka ce na farko mannuwa da jiki. Abin nufi ba wanda yake mannuwa da jikin mutum kamar wa? Kamar matarsa. Ba wanda yake mannuwa da mace kamar wa? Mijinta. An gane ko? Kamar yadda tufafinka ba abin da ya kai shi mannuwa da me? Da jikinka. To sannan tufafi shi yake rufe dukkanin wani aibin mai shi. Yanzu kila da yawan ma'anan muna da tabbai a cikin jikinmu, amma me yasa ba a gansu ba? Saboda tufafinmu ya rufe. To abin da ake so matarka ta rufe duk wani sirrinka, ita ce akwatin sirrinka. Duk.